Bari.
Farko shi mijin biyun da yake sai wanda take so ta aura.
An ce wanda ake ce ma bunsurin aron ko kuma dai na'am.
To shi mijin wanda ya saka, kamar yadda muka yi magana yanzu, shi ya je ya gan abokinsa ko mutuminsa ya ce ka auren matata zan baka sadaki, shi ka saka mu ita.
Na'am.
Ko iyayen matan su, iyayen matan da aka saka, iyayen yaran, iyayen yarinya su je su ci aure da 'ya'yansu a saka saboda ta koma mijinta na farko.
Na'am.
Duk abin da aka yi alkawari na mijin farko da na gidansu da matan makansa sai alkawari da wanda zai aure ta, duk tsinon ya shafe su.
Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi.
In sai wani auren bai yi ba.
Inna lillahi wa inna.
To amma ita ta ganta da 'ya'ya, shi ta kudurta ranta ita za ta yi aure, ba ta alkawari da mijin ba, ba ta alkawari komai ba, amma ta yi niyya cewa ta auren za ta fita.
Za ta, okay, na'am.
Inda wannan da ta yi shi ta fita bayan an sadda ita. To wannan ba sinuwan ba ne, saboda aure baya wannan abun ba su alkawarin ba, kuma igiya aure ba a nunsa.
Ƙwarai.
Don duk bala'in da za ta yi da safin wannan bai ba zai sake ta ba.
In bai ga dama ba zai sake ba.
To malamai suna ganin wani ba laifi, hadisi ya tabbatar da wannan.
Sosai. Na'am. Na'am.
Amma sai alkawar da miji na biyu cewa ya sake ta, ya sake ta, to tsinannen aure ne.
Salamu alaikum.
Subhanallah.
Eh.
Allah ya saka da alheri.
To amma ita kuma bai shafe ta ba, ta samu wanda shiga tsakaninsu.
Na'am. To Allah ya saka da.